Mutane masu ƙarfi a tarihin ƙasar Afirka. Bari mu fara da Sheikh Umar Tall, mutumin da yake da ƙungiyar Tukolo Emirates, ya mamaye wannan ƙasashen guda uku waɗanda sun haɗa da Mali, Senegal da kuma Guinea. Tun yana ƙarami mutane da yawa suna mamakin abin da yake yi. Yana da shekara 4 ya fara koyar da karatun Alƙur'ani. A lokacin kuma da yake da shekara 8 ya haddace Alƙur'ani mai girma. Bayan daɗewa akan aƙidarsa ya zamanto mutum ko in ce jagora ga wani lokacin, sai dai kuma shi ba shugaba bane a wannan lokacin. Amma muryarsa ko tana da ƙarfi a idon duniya. Yana kuma da mutane da suke bin ɗabi'arsa ko in ce ɗariƙarsa. Sai dai Allah ya bashi baiwa iya bada magunguna da kuma irin abubuwan da yake damun mutane ko larura ko wani abu daban. Sai dai wani abin mamaki ga wannan mutum bawan Allah, yana iya ɓacewa kuma yana iya kare kansa duk wani abu da ka masa hari ba za ka iya samun sa ba. Masana ko in ce masu bincike sun ce wannan mutumin ko da harbin sa kai da bindiga ba ta iya samun sa, baya jin bindiga. Mutane da yawa sun yarda cewa yana bada magunguna kuma ana warkewa ko da yaushe ya bada wannan maganin nashi. Kafin rasuwar wannan bawan Allah, ko in ce kafin ƙarewar rayuwarsa a shekara ta 1864, masana da yawa sun ce ba mutuwa ya ba, sai dai an biyo shi ne da maƙiya za su kama shi ko za su mai wani abu lokacin ya gudu shiga cikin wani rami. Sai dai kuma tun daga lokacin har yanzu ba ƙara ganin rayuwarsa ba, ƙara ganin sa ba har yanzu. Idan kana tambaya kai magana kuma.